Wa ala alihi wa إلى يوم الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Athamaru Dani fi Taqribil Ma'ani a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello. Idan ba a manta ba, mun tuƙe ne a daidai inda muka fara maganar mai haɓo. Mutum yana sallah sai haɓo ya zo mishi. Shafi na 300. To, ya rubutun ke min gizo da abin nan ne haka? Shafi na 248, inda ya fara daga can shafi na 247, wa marra'afa ma'al imami, wanda ya haɓo alhalin yana sallah tare da liman, kharaja, to sai ya fita, fagasalar dama, ya je ya wanke jinin. In ya fita ya wanke jinin, thumma bana, sai ya dawo ya gina sallar shi daga inda ya riske ta, malam ya takallam, da sharaɗi guda biyu, in ji mai littafin, ya ce matuƙar bai yi magana ba, aw yamshi ala najasatin, ko kuma bai yi tafiya akan najasa ba. To, a satin da ya gabata mun duba cikin sharhi na wannan magana tashi da yadda haɓan zai iya tasowa, da wani irin haɓo ne, da haɓan da idan ma ya taso maka za ka iya ƙarasa sallah da shi idan har ka tabbatar da cewa haɓan ba zai ɗauke maka ba har ƙarshen lokaci, da yadda za ka ƙarasa sallar da shi. Mun fahimta? Ya yi dogon bayani akan wannan, ƙarshe har ya zo kan sharaɗin yin wato fita a je a wanke haɓo a dawo a gina sallah. Yi magana akan sharaɗi na farko, shi mai littafi ya kawo guda biyu. Ya ce rashin yin magana wajen zuwa ka wanke haɓan ko wajen dawowa. Sharaɗi na biyu, matuƙar baka taka najasa ba. Amma mai sharhi ya ce mana sharaɗi nawa ne? Eh, a wancan satin ya gaya mana sharuɗan guda shida ne. Cikin sharaɗi shida, mai littafin shi guda biyu ya ambata. To kuma ya yi mana sharhi akan sharaɗi na farko, malam ya takallam, matuƙar bai yi magana ba. Za mu tashi daidai kan gabar maganar aw yamshi ala najasatin, shine za mu duba a shafi na 249. Za mu tashi daidai kan wa amma thani a cikin sharhi. Mun gan shi? To nan muka tike, za mu tashi a wurin. Bi ma'ana sharaɗin farko ya yi magana a kan shi, malam ya takallam. Sai cewa amma thani, amma sharaɗi na biyu shine me? Aw yamshi ala najasatin, bai yi tafiya kan najasa ba. Sai malam ya ce fa zahiruhul butlan. Abinda zahirin zancen mai risala ke tabbatarwa shine matuƙar ya taka najasa, sallar shi ta ɓaci. Ba magana ya je ya wanko haɓo ya dawo ya zo ya gina sallah, tunda ya tako najasa a waje. Mun fahimta? In masha ala najasatin, matuƙar ya tafiya akan najasa mutlaqan, a yanke. Wannan shine zahirin abin da za a fahimta daga maganan mai risala da ya ce malam ya takallam aw yamshi ala najasatin, matuƙar bai magana ba kuma bai tafiya kan najasa ba, bai tako najasa ba. Sawa'un kanatin najasatu rataba aw yabisa, duk ɗaya, najasan nan da ya tako busasshiyar najasa ce ko kuma ɗanya ce, ɗanyen bayan gida ya tako ko busasshe, a wajen mai risala bai bambance ba, kawai in ya taka najasa sallah ta ɓaci. Mun fahimta? Sai ce amma idza kanat ratba. Sai mai sharhi yanzu zai maka sharhin maganar. In ka fahimci maganar mai risala, to sai shi mai sharhin ya ce amma idan najasan nan ratbatan, ɗanya ce, ya fita wanko haɓo sai ya tako ɗanyen bayan gida ya taho masallaci. To matuƙar ɗanya ce ya tako, Ya zo zai shiga masallaci sai ya ga ya taka. Mun fahimta? To shine malam ya ce fa muttafaqun alal butlani, nan an yi ittifaki wannan sallah ta ɓaci duka, ba maganan ya zo ya gina. Yanzu zancen ya je ya gusar da najasa ya dawo ya sake sabon sallah ko ya bi sallah daga farkonta inda ya samu liman shine a gaban shi, ba magana ya gina sallah ba. Waccan najasar da ya taka ta yanke ta. Mun fahimta? Wannan ba saɓani tsakanin malamai. Matuƙar bayan gidan da ya tako na ɗan adam ne, ya tako ɗanyen bayan gida, to shikenan sallar shi ta yanke. Ya je wanke haɓo ya tako bayan gida, waccan sallah raka'a biyu da ya yi da liman kan haɓo ya zo babu, yanzu sai ya zo ya dasa daga inda ya samu. Mun fahimci zancen? To akan wannan ba saɓani. Malam ya cewa amma in kanat ya bisa, sai dai idan najasar busasshiya ce, ma'ana busasshen kashi ya tako, yana tafiya ya taka ya wuce, sai da ya taka ya waiga ya ga ai busasshe ne ya taka. Mun fahimta? Shine malam ya ce kalqashu, kamar busasshen kashi, faka zalika inda Suhunun. To a wajen malam Suhununu shi yana ganin sallar ta ɓaci duk da busasshen bayan gida ne, a wajen shi ta ɓaci. Bi ma'ana in busasshe ne an samu rabuwa. Sahanun ya tafi akan sallah ta ɓaci. Sahnun ibn Sa'id yana ganin sallar shi ta ɓaci duk da busasshen bayan gida ya taka. Mun fahimta? To akwai kuma malaman da ke ganin a'a, in busasshe ne ai bai ɗan fare mai da komi ba, so sallar shi bata ɓaci ba. Ga bayanin sunan. Ƙala Buhram, ɗaya daga cikin manyan malamai, Buhram yake cewa wa hadha kullihi fil azara, wannan saɓani da aka samu akan bayan gidan ɗan adam. Mun fahimta? Saɓanin an same shi ne akan bayan gidan ɗan adam, in busasshe ne, in ɗanye ne an yi ittifaki akan sallah ta ɓaci. Idan busasshe ne malamai sun rabu, irin su Suhnun ibn Sa'id suna ganin sallah ta ɓaci duk da busasshe ne, wasu malaman na ganin a'a ba ta ɓaci ba in busasshe ne. Duka wannan hukuncin a mene? A bayan gida na ɗan adam. Mun fahimci wannan? Wa amma auratu dawabi, to amma idan bayan gidan da ya tako na dabbobi ne fa, kashin shanu ya tako, mun fahimta? To idan kashin dabbobi ne ya tako, wa abwaliha ko fitsarinsu, fa innahu yabni idza masha alaiha ittifaqan. Nan malamai mai sharhi ya ce sun yi ittifaki in kashin dabbobi ne, in ji Buhram, wannan malamai sun ittifaƙin zai je ya gina sallashi, sallashi bata ɓaci ba. Idan bayan gidan dabbobi ne, shin ɗanye ya tako, busasshe ya tako, duk ɗaya. Mun fahimci wannan? Ku bi karatun gaba-gaba, yana da sarƙaƙiya sosai. So duk inda muka wuce ka tabbatar da ka gane shi kafin mu je na gaba. Mun fahimta? Kun dai ji yadda ya kasa. Bayan gidan ɗan adam, in mutum ya tafi wanko haɓo, kan hanyar shi ta dawowa sai ya taka ɗanyen bayan gida, ittifaƙin malamai sallah ta ɓaci. Idan busasshe ne an rabu biyu, wasu malamai na ganin sallah ta ɓaci, wasu na ganin bata ɓaci ba, kashin ɗan adam kenan. Amma idan na dabbobi ne, to bisa ga ittifaƙin malamai suna ganin a sallah bata ɓaci ba, zai zo ya gina sallar shi akan tsohuwar sallar da yake yi kafin ya tafi wanke haɓo. Mun fahimta? Shine malam yake cewa, ina wurin ya ɓace kuma? Ok, ashe nan ɓangaren ne. Wa amma awrasu dawabi wa abwaliha fa innahu yabni idza masha alaiha ittifaqan. Bisa ga ittifaqin malamai suna ganin idan ya tafiya kan bayan gidan dabbobi busasshe ko ɗanye, sallar shi bata yanke ba, li'anna turuqati la takhlu an zalika galiban, domin hanyoyi ba sa kuɓuta daga wannan. Mun fahimta? Waɗanne irin hanyoyin?
Irin na karkara, irin na dacan lokacin da ba mashin, ba keke, ba mota, me ake zirga-zirga da su? Daga shanu sai awaki sai dawaki, mun fahimta, raƙuma su ne kan hanyoyi yadda mutane ke bi haka suke bi. Su kuma dama ba su da banɗaki. Ina ne banɗakin su? Hanyar da ake bi ana wucewa. Shi yasa malam ya ce ba a iya kuɓuta daga bayan gidan dabbobi fi turqati akan hanyoyi. So duk yadda ka fito zaka je inda zaka samu ruwa ka wanke haɓo, kana iya taka busasshe ko ɗanye, yanzu nan ma sanuwa ta yi ta wuce. Mun fahimta? Hanyoyi ba su rabuwa da wannan. Malam ya ce wa zahiru ibaratihi, waccan magana da muka gama magana akan ta, maganar waye? Buhram. Babban malami Bahram shine ya tafi akan wannan magana idan duk wancan saɓani akan bayan gidan ɗan adam, amma ina dabbobi ne sallah bata ɓaci ba, domin hanya ba ta iya kuɓuta daga me? Daga bayan gidan dabbobi. Sai mai sharhi ya ce wa zahiru ibarati, zahirin maganar wannan malami Bahram, abin da za mu iya fahimta, walau ratbatan walau amidan, bayan gidan dabbobin nan ko da ɗanye ne ba matsala, ko da gangan ya taka ba matsala. Shine a zahirin zancen shi abin da za a iya fahimta, saboda hanyoyi ba su iya kuɓuta daga me? Daga waɗannan bayan gidan dabbobi. Sai malam ya ce sai dai walaisa kazalika. In ka fahimci wannan a maganar Bahram, mai sharhin sai ya ce maka a'a, ba haka yake ba. Akwai bambanci tsakanin wanda ya taka da gangan da wanda uzuri ya sa ya taka. Mun fahimta? Sai malam ya ce walaisa kazalika, ba haka abin yake ba. Qala al-Khattab, babban malami al-Khattabi ya ce, qultu, Khattab sai ya ce ni kuma sai na ce, wayan bage an yuqayyida bima idza wata'aha nasiyan. Ya kamata malam Baharamu yayi ma magana shi kaidi da cewa idan ya taka bayan gidan dabbobin nan nasiyan, yana mai mantuwa ko bisa ga rashin sani, aw mutarran lidhalika li umumiha wa intishariha, ko kuma bisa ga tilas yasa ya taka saboda ko ina ita ce, ko ina ya duba bayan gidan dabbobin ne ga yanan bai da yadda zai iya kauce. To in bisa ga wannan uzuri na ko ina akan hanya bayan gidan dabbobi ne, ko kuma bisa ga mantuwa ya taka ko bai sani ba, to wannan shine maganar Baharamu, sallar shi tana nan ittifaqi, zai zo ya dawo ya ci gaba da gina sallar shi. Saboda wanti share hafi dariki, saboda yaduwarta akan hanyoyi. Wa amma in wata'aha amidan, amma in ya taka kashin dabbobin nan da gangan, musamman bayan gidan doki, a'a na jaki, mun fahimta, sai ya taka da gangan min gairi uzurin, ba tare da wani uzuri ba, lisi'ati tariqi, saboda hanyar tana da yalwa, ga inda aka yi bayan gidan amma can ba a yi ba, so zai iya kaucewa, sai ya ƙi kaucewa ya dinga tafiya yana taka bayan gidan dabbobin kawai yana tafiya. To inda gangan ya taka bayan hanya tana da faɗi, wa adami umumiha, kuma bayan gidan bai game ko ina da ko ina akan hanyar ba, wa imkani udulihi, kuma zai iya kauce ma inda bayan gidan dabbobin yake, amma ya ci gaba da takawa yana tafiya, fayan bagi an tabtula salatuhu, nan kam ya kamata a ce sallar shi ta ɓaci, dan da gangan ya je tako da kanshi. Mun fahimta? Zai iya kaucewa kuma hanya na da faɗi, ba mantawa yi ba. Mun fahimta? Ba bai sani ba ne. To inda an samu ɗaya daga cikin waɗancan, to maganar Baharam, sallar shi tana nan, ya zo ya gina sallar shi ya ci gaba. Amma an ba a samu ba, to shi ma sallar shi ta ɓaci. Mun fahimci wannan gaban maganan? Lintifa'il illati allati hiya darura, saboda da illa da ta sa aka mishi rangwame in ya taka bayan gidan dabbobi ya dawo Ya gina sallar shi ta farkon bata ɓaci ba. To wannan dalilin, wannan illar ta kawu. Me illar? Shine kan hanya ko ina akwai, ya zama mai lalura sai ya bi ta kai. Mun fahimta? Ba kuma mantawa yayi ba. To tunda ba wannan illar, to sai kuma ya zo ya taka da gangan, to shikenan sallar shi ta ɓaci. Malam ya ce wa fiqhul mas'alati, babban abin da za a fahimta a cikin wannan mas'ala, fiqhun mas'alar nan, walau awrasu dawabi, ko da a ce bayan gidan nan na dabbobi ne, to inda gangan ya taka, to shi ma sallar shi tana ɓaci. Wa amma ma al-ittirari, amma idan ya taka tare da matsuwa bisa ga tilas, ya matsu duk hanya ita ce, ba inda zai iya kaucewa, ta zama lalura ya taka, fala butlana, sallar shi bata ɓaci ba, wala i'adata, kuma ba zai sake sallar ba. Na tsallake. Wa fiqhul mas'alati, fiqhun wannan matsala, annal murura ala najasa, tafiya akan najasa ma al'amdi tare da ganganci, wal ikhtiyari, da kuma zaɓin mutum ne ya taka da gangan ba dan hanyar ta yi kunci ba, mabutilun, tana ɓata sallah. Wannan shine fiqhun da za mu fahimta a waɗancan maganganu na baya. A kashin dabbobi mutlaqan, yanke, walau ya bisan, busasshe ne, walau aurasu dawabi, kuma koda a ce bayan gidan na dabbobi ne. Wa amma mal ittirari, amma idan uzuri bisa ga lalura ta sa mutum ya taka, fala butlana, sallar shi bata ɓaci ba, wala i'adata, sannan ba sai ya sake sallar shi ba aidan fi fil mururi ala aurathid dawabi, sadda ya wuce akan bayan gidan dabbobi. Wanda yake bi na zai ga an ce fil mururi ala anna aurathid dawabi, ko ta wannan anna din ziyada ce, ba ta da amfani, kuskure ne. Duk da ka juya ta ma'anar ba za ta fita ba, sai ka cire ta. Mun fahimta? Shi yasa an ka cire ta sai ma'anar ta fito fili. Wa amma ma la ittirari, amma idan ya kasance akwai lalura, fala butulana, to sallah bata ɓaci ba, wala i'adata, kuma ba sai ya sake sallah ba aidan fil mururi ala aurati dawabi walau ratabatan, sadda ya wuce ya tattaka bayan gidan dabbobi, ko da kuwa ɗanyen bayan gida ne na dabbobin. Mun fahimta? Kaga maganar ta fito ko? Wa kadhalika fil mururi ala ghairiha, haka nan idan mutum ya taka wata najasar wanda ba ita ba, la butlana, shi ma sallar shi bata ɓaci ba, lakin yustahabbul i'adatu, sai dai mustahabi ne mutum ya sake sallah. Mun fahimta? Mustahabi ne mutum ya sake sallar shi fil waqati, akan lokaci. Malam ya ce hadha kulluhu ma'al ilmi, wannan duka hukuncin da aka gaya maka a baya idan mutum ya sani kuma ya gane me ya aikata. Amma bai sani bai tako kashin mutum ba, ko busasshe ko ya tako ɗanye, ya nashi hukuncin? Wanda ya taka najasa bai sani ba har ya zo gashi yana sallah, to ga hukuncin shi. Wanda ya bisa ga rashin sani. Wa amma ma'an nisyan, amma wanda ya bisa ga rashin sani ko bisa ga mantuwa, fi na hawul azarati, kamar wanda ya tako bayan gidan mutane, in lam ya tazakkar, idan bai tuna ba, ya tako yana zuci zuci in ya zo ya dan wanki, sai ya manta, ya zo ya kama sallah, to bai tuna ba illa ba'da salati, sai da ya fara sallah sannan ya tuna, to fala butlana, ai illa ba'da salati, sai bayan da ya kammala sallah sannan ya tuna ai ɗazu fa ya taka bayan gidan mutane. Don haka maimakon ya zo ya sake sallah, ya fara sallah, sai ya gina akan ta ɗazu. Sai da ya gama sallah sai ya tuna, kash, da na je wanke haɓan nan fa ina kan hanyar dawa na taka bayan gida, na zo kuma na gina sallah ta na ci gaba, yanzu gashi an yi sallama sannan na tuna. To me hukuncinsa? Malam ce fala butalana, ita sallar da ya tsohuwar Bata ɓaci ba. Don me? Don bisa ga mantuwa ya yi sallah bayan ya taka najasa bai sani ba. To a nan watun dabul i'adatu fil waqti, nan a gare shi shi mustahabi ne ya sake sallah a cikin lokaci. In ya duba akwai lokaci sai ya sake sallah. In kuma a la'asar ce sai yanzu ya tuna lokaci ya yi me, shikenan sai ya kyala sallah, ba sai ya sake ba don lokaci ya fita. Wai za ta zakara wa huwa fi salati, idan ko yana cikin sallah ya tuna, a'a ina kan hanyar nan fa na taka najasa, to yana cikin sallah, wa qad ta'allaqa bihi shay'un batala salatuhu, alhalin najasar da ya tako ɗanye ne ko busasshen bayan gidan mutane ɗin, ya zo masallaci sai ya tuna, ya ɗan duba ya ga ta nan ma ya taka. Mun fahimta? Gagarinta da ko ƙurar bayan gidan ya shigo da shi, ko ga ɗanyen bayan gidan gashi a ƙafarsa, to shikenan batsalar salatu, sallar shi ta ɓaci. Nan take da ya tuna ya duba ya gani, shikenan sallah ta yanke. Yanzu zai je ya tsaftace ya dawo ya ci gaba da liman daga inda ya samu, ba maganar ya gina sallar shi a baya. Wa in lam yata'allaq bihi shay'un, idan kuma bayan gidan ko kuma najasar da ya tako bata liƙe mishi ba, bata ɗanfare da jikinsa ko ƙafarsa ko rigarsa ko inda ya taka ba ko wurin da ya zauna, bata ɗanfare da shi ba, ba abin da ya ɗanfare na najasar a jikinsa, taka ta kawai ya yi busasshe ne ya wuce, to fa ya tahawwal, sai ya ɗan canza wuri. Ka gana ƙafa ne, in ya ɗan gusa baya zai ga inda ya taka akwai, babu, ɗan duba babu, to shikenan sai ya ci gaba da sallah. Wa tasihu salatuhu, sallar shi ta yi, ta inganta, tunda ba najasa da ta liƙe mai, amma dai ya ga sadda ya tako, amma da ya zo yana sallah ya tuna ya duba sai bai ga ba, bai ɗebo komi ba daga jiki, ya ɗan juya daga inda yake ya maza kuɗa, duk bai ga alaman ya tako wani abu ba, to shikenan sallar shi ta inganta. Mun fahimci wannan? Malam ya ce wa tasihu salatuhu ala rajih, akan zance mafi rinjaye sallar shi ta inganta. Kenan ka koma maganar su Sahnun da ya ce ko busashi ka taka sallah ta yanke, shi ba shi a wannan hukuncin. Tunda ka tuna gasar da katako, to waccan ta yanke, yanzu kawai me za ka yi? Dasawa. Shi yasa malam ya ce alar raji, akan zance mafi rinjaye suna ganin sallar shi ta yi tunda bata bai tako komi ba, ya ga sadda ya taka ya manta, kan ya shiga masallaci ya duba ya dan tsaftace ko ya wanke, ya shiga ya fara sallah sannan ya tuna, fa ya tahawwal, sai ya dan juya. In ya dan juya ya duba ba komi, bata liƙe mai ba, bai tako, bata dan fare da shi ba, shikenan sallar shi ta inganta a zance mafi rinjaye. Wa amma aurasu dawabi, wancan hukuncin akan bayan gidan mutane, idan mutum ya tako shi har ya zo masallaci bisa ga mantuwa, in ta ɗanfare da jikin shi sallar ta ɓaci, in ba ta ɗanfare ba shikenan sallar shi tana nan. In sai da ya gama sallah ya tuna, to ya sake sallah akan lokaci. In lokacin ya riga ya fita shikenan. Mun fahimta? Sai malam ya ce wa amma aurasu dawabi, amma su bayan gidan dabbobi, fa in lam yatazakkar illa ba'da al-faragi, idan bai tuna cewa ya tako kashin shanu ya shigo ya sallah ba, fala i'adata alaihi, sai da ya gama sallah sannan ya tuna ba ya fata ka kayan bayan gidan dabba, to wannan babu sake sallah a kan shi, saboda bayan gidan dabbobi ne ya taka. La fil waqti wa la fi ghairihi, ko da akwai ragowar lokaci ba sai ya sake sallah ba. Haka nan in lokaci ya fita shikenan ba sai ya sake sallah ba. Wa in tazakkara fiha, Idan yana cikin sallar ya tuna ga bayan gidan sa ya taka ko na doki, mun fahimta, sai ya tuna ya gani, to duk da haka shi sallar shi a nan take bata ɓaci ba, ba kamar na bayan gidan mutane ba. Fala butlana aidan, sallar shi bata ɓaci ba, wala i'adata, ba kuma zai sake sallah in ya gama ba. Wa inna ma yadlikuha, amma zai sa kafa ya dan zakuɗa gefe, ya duddurje kafar, ya goge ɗanyen bayan gidan da ya liƙe mai. Eh, cikin sallah, yana sallah kawai sai ya ɗan goge abin da ya tako. In ya mutsike kafar shi haka ƙasa, ya ɗan goggoge, shi kenan ya koma gefe, ya ɗan zakuɗa daga inda take, sai ya ci gaba da sallar shi. Sallar shi tana nan. Shine wa inna ma yadluku ha, zai gugurje ta ne, zai ɗan goge abin da ya tako ɗin, matuƙar kashin dabba ne. Eh, masallaci irin na wancan lokaci, to kai nan ina ma za ka ga wannan. Mun fahimta? Amma masallaci irin nasu na wancan lokaci, ko ƙasa ne ko kuma a ga shimfiɗar, sai ya ɗan yi gaba inda ba shimfiɗar ya gogoga. Kaga in ya gama sallah ya sa tsintsiya ya share musu masallacin su ya gyara. Mun fahimta? Allah kai mana muwafaƙa. To wannan hukunci ya tuƙe a nan, ya ƙare magana kan sharuɗa guda biyu: malam ya takallam aw yamshi ala najasatin. Ku ga fa shi abin da mai risala ya faɗa, aw yamshi ala najasatin, ko yayi tafiya akan najasa. To ka diba shafi guda mai sharhin yadda ya fasa ya daddatsa mana wace irin najasar, ya hukunce hukuncenta yake in ana sallah, ko sai bayan an gama sallah aka tuna, ko an ganta a ɗamfari ko ba a ganta a ɗamfara ba, ko to ka diba ka gani. Sabila haka in kana son ka samu cikakkiyar fahimta da ilimi, sai ka cire kasala. Mun fahimta? Sai ka cire kasala. Kar ka ga rubutun ka gan shi ya baka tsoro, ya yi yawa, kai ba zan iya karanta sharhin nan ba, ai tunda da ya auyan shi ala najasatin ya wuce akan najasa, kawai sai ka wuce. To za ka bar kaso mai yawa na ilimi. Mun fahimta? Yanzu wannan sharhin da ya mana akan wannan bayanin, inda za a baka ka je ka natsa cikin littattafai ka tattaro hukuncin, sai ka kusa shekara kana karatu baka kawo nan ba, baka iya tattaro waɗannan bayanan ba. Mun fahimta? To amma Allah ya sa su suna da lokaci ba irin namu ba. Sun yadda duk wata harka da za ta shagaltar da su ta duniya, sun mai da meye a gabansu? Ilimin. Sun kuma yi, sun tattaro, sun rubuta, an dawwana, an ajiye. Wai kai abin da ake so kawai ka karanta, wai ka kasa, baka da lokaci. Mun fahimta? Ko kana sauri ka kosa ka sauke risala, na haka shikenan sai ka bar kaso na ilimi da yawa ya wuce ka. To shi yasa ko shekara nawa za mu, in layi ɗaya muke bi, in kalma ɗaya muke bi, la haka nan za mu bi ta daki da daki. Duk abin da ya rubuta sai mun yi ƙoƙari mun ɗauko, mun ciro domin amfanin mu kanmu. Da wannan karatun ina tabbatar muku da cewa ba wai ku nake yi mawa ba zalla. A in ka kasa amfanuwar karatun kashi 100, kashi 70 nawa ne. Ni nake na fi ku ƙaruwa da karatun. Da haka shi yasa duk yadda na ga sharhin koya yake, to na kwammace in bi shi. Duk wuye shi, duk yadda kalmar take da nauyi, in tabi ina kwakulowa inda ban gane ba, in nufi malamai, malam nan ya abin yake. Akwai wurin da in ya tike, akwai inda na taba samu sai da na zaga malami biyar ban samu wanda ya tada ni ba, sai da na tafi Zaria. Sai da na tafi Zaria na samu Profesa Ahmad Jafar Abdulmalik. Profesa ne akan Larabci, sannan kuma idan ana haddace irin waɗannan littattafan to shi kusan kamar akan shi suke saboda dandakuwa a zaure. Sai haka ya san yadda malaman fiqihu ke fassara irin waɗannan, kuma in an juya ɓangaren Larabci ya sanya suke. Mun fahimta? Sabila haka Ba a karatu da sauƙi da wasa, sai an tashi tsaye, musamman ga kuma tasa, sai an jajirce sosai. Kar ka sa kasala irin na yaran yanzu, duk ɗan wani abin da aka ɗan rubuta haka, ɗan pamphlet ɗin ya karanta, na gane, sai ya rufe, shi ma ya zama mai wa'azi ya ta fafatawa. Mun fahimta? A bi littattafan nan a karanta su, akwai ilimi a cikinsu. Suna da wahala kam zahiri, amma wallahi ilimi na nan a cikin littattafan fiƙihun nan, ku bi su a karanta su. Ka bi littattafan hadisi da sharhohinsu, shi ma kar ka dogara daga gundarin hadisin da ka ji, bi sharhohin malamai ka ji. Sahihu Muslim kana ganin shi, amma ka bi sharhi Imamun Nawawi, mujalladi kusan 20. Amma ga Sahihu Muslim mujalladi 1, amma sharhi mujalladi kusan 20. Wani bugun mujalladi 12, wani bugun mujalladi 14. To ashe tun da kaga guda sifili ɗaya an mai da shi haka, akwai zurfin ilimi, akwai maganganun malama da kai in kaga hadisi kawai ka karanta, ka fassara shi da zaƙin larabcinka, shikenan hadisi ya tabbata ya inganta, sai ai ta fama da kai a unguwa. Baka tsaya ka bi malamai ka ji me suka ce, yaya suka ɗauki shi, ya aka yi ba. Mun fahimta? Mu tashi tsaye sosai, Allah kai mana muwafaƙa. Na. Ƙwarai da gaske. Shi ma kala-kala mujalladinsa, akwai mai 20, akwai mai 24, akwai mai 20 da kusan bakwai. Shekarar shi 27 yana sharhin. Shekara nawa yana karatun har ya karanta littafin, har ya san shi, har ya fahimce shi, ya gama da wannan, sannan ya zauna yana sharhin shi, ya shekara 27 yana rubuta shi. Amma yanzu akwai Sahihul Bukhari sifili ɗaya, amma ka je ka duba sharhin ka gani. To da haka ilimi yana nan tsumbura a cikin sharhohin littattafan nan. Allah ka ba mu dacewa. Mu ƙara gaba kan mu cinye lokacin. Ko har yayi? To wannan sharaɗi guda nawa kenan? Guda biyu. Wa sharɗu salis. Sharaɗi na uku. Sharaɗi na uku. Sharuɗa na mene? Na idan ka ga haɓo, ka je ka wanke, ka dawo ka gina sallar ka tare da liman, ko? To sharaɗi na uku, bayan mun ji guda biyu, na farko menene? Ya zama baka yi magana ba wajen zuwa da wajen dawowa. Na biyu, baka taka najasa ba. Sharaɗi na uku, malam ya ce Allah ya tajawaza ma'an ƙariban ila akhar. Ya kasance kai da ka fita neman ruwa da za ka wanke haɓo, baka zarce wuta ruwa wanda yake kusa da kai zuwa ga ruwan da ke nesa ba. Sharaɗin kenan. Idan akwai ruwa nan da ka fita ƙofar liman ga ruwa nan an aje buta, sai ka tsallake shi, sai ka gangara wajen alwala, to kaga ka wuce ruwa mai mene na kusa, ka tafi na nesa, to nan shi ma sallaka ta yanke, ka saba sharaɗin. Saboda haka sharaɗi na uku shine ya zama ka yi amfani da ruwa na kusa a kan na nesa. Wala budda an yakuna al-ma'ul qaribi qariban fi nafsihi. Da aka ce maka ruwan kusa, kar ka tsallake shi ka je na nesa, to labudda ruwan ya kasance a karan kankin kansa ruwan na kusa da inda hankali ke iya ɗauka ka je wanke haɓo. Mun fahimta? Amma ba irin ruwan kusa da na nesa ba na cikin gari. Shi ne yake cewa ya zanto yana da kusanci a karan kankin kansa, la ƙariban bin nisbati ila ma huwa ab'adu minhu. Ba wai ruwan da za a ce yana kusa ba in an danganta shi da wanda ya fi shi nisa, ba irin shi ba. Ta fito muku fili kuwa? Ba ku gane ba ko? Ta wurin ba mu misali. Abin da ake ce ma ruwan ya kasance yana kusa, kaga can ba wurin alwala ba ne na Sultan Bello? To ruwa ne na kusa. Daga nan gaban masallaci wajen masu gadi akwai famfo, shi ma ruwa ne ko? To idan ka tashi haɓo ya kama ka, in ka fita da wannan na nan Da wancan na wajen alwala, wanne ya fi kusa da kai? Na nan ko? To shi za ka tafi. Sai ka je na wajen masu gadin nan, sai ka buɗe famfo ka wanke, ka ɗauraye, sannan ka kamo hanya ka dawo ka zo ka dasa sallarka. To in ka tsallake shi ka tafi na can wajen alwala, to ka karya wannan sharaɗi. Mun fahimta? To kaddara babu wannan, sai na wurin alwala. Daga shi kuma sai na bakin gate. Akwai famfo can bakin gate ta yamma. Sai ka tsallake na wurin alwala sai ka tafi wancan. Kaga shi ma ka tsallake aƙrabu, wanda ya fi kusa da kai, ka tafi mai abu adu. To amma dukkan su ruwan a ina suke? Suna cikin environment na masallaci. Shi yasa ya ce zanto ƙariban fi nafsihi, ga karan kankin kansa ruwar da inda za a ce eh, yana environment din, yana territory din, to yana kusa. Amma misali babu ruwa nan gaba ɗaya, haɓo ya kama ka, sai aka ce aiko ba za ka samu ruwa ba sai ka je Katuru Road. Mun fahimta? In ko ba na Katuru Road ba, sai ka shiga Badarawa. Mun fahimta? Kaga ruwan ba ƙarib yake ba an nafsihi. Yanzu kan ka tafi Katuru Road ka je a ƙafa ka wanko ka dawo, an gama sallah ko ba a gama ba? To shine malam ya bambance maka ruwan a nan, sai ce zanto qaribun fi nafsihi, ka karan kankin kansa yana wurin da za a ce eh, na kusa ne, ba wai na nesa kamar na nan da na can. To su ake magana, kar ka tsallake na nan ka je na can. Ba wai ruwan da ke nesa ba, kai kana nan kana sallah, duk masallacin kuma nan kewayen ba ruwa, sai an je Badarawa. In ko ba na Badarawa ba sai na Kawo, sai ka ce to ai na Badarawa shi yafi kusa da ni. Kawai aka kayan ki hanya ka fita masallaci zai zai zai, ka tafi Badarawa wanko haɓo, sannan kuma ka dawo kana haƙi. Ba irin wannan nisan ba da kusa. Mun gane? To barin sake karanta mana larabcin sai ka gana, sai ka ji abin ya sake fito maka fili. Shine malam ya ce a sharɗu salis, sharaɗi na uku, Allah ya tajawaza ma'an qariban, kada mai wanke haɓo ya wuce ruwa wanda yake na kusa, ila akhar, zuwa ga waninsa. Wala budda an yakuna al-ma'ul qaribi, la budda, ba makawa ya zanto wannan ruwan ya kasance a kusa, kusancin kuma ƙariban fi nafsihi, kusanci ga karan kankin kansa, yana environment ɗin. Mun fahimta? Sai ce la ƙariban bin nisbati ila ma huwa ab'adu minhu, ba wai irin kusancin ruwan da za a ce in an kwatanta da mafi nisan shi shine a kusa ba. Kamar misalin ruwan da za a ce yana Badarawa, to in an kwatanta da wanda ke Kawo, wanne ke kusa? Na Badarawa. Sai a ce to ka bar nan masallaci tunda kana haɓo, ta Badarawa ka wanko ka dawo. Ba wannan kusancin ake magana ba. Kamar kusancin butar da ke ƙofar liman da wajen alwala. To in haɓo ya kama ka, sai ka fita ka je famfon wajen masu gadi ko butar da ke ƙofar liman, sai ka wanke sai ka dawo. To in ka tsallake shi ka tafi na wajen alwala, to ya yi maka ne ya zanto ka tsallake na kusa ka tafi na nesa. To haka in nan ba ruwa sai na wurin alwala, sai kuma can ƙofar fita masallaci ta yamma, nan ma akwai ruwa. To in ka tsallake na wurin alwala ka tafi wancan, shi ma ka tsallake na kusa ka je na nesa. Amma idan ruwan da ya tsallake nan ya fita anguwa, to ba irin wannan ake magana ba. Shi in haka ta faru ka yanke sallar. Mafhum? Sharaɗin ya fito fili? Masha Allah. Na'am. To ka ɗan gaza haƙuri ne, shi za a shiga. Arrabi'u, na huɗu, Allah yastadbira alqiblata. Ka ji magana ko? Ya zanto mutum bai juya ma alƙibla baya ba, li gairi talabil ma'i, ga wani abin da ba neman ruwan ba. Wa amma li talabil ma'i, amma in dan neman ruwa ne mutum ya juya baya, tunda misali kana nan kana sallah, wajen alwala kuma yana can, in ka tafi da baya baya za ka buge da ƙofa da ƙarfi ko?
To ya za ka yi? Sai ka juya ka tunkaru wajen ruwa. Wannan juyawa da kai ma alƙibla baya dan neman ruwa, shi baka da matsala. Shine cewa amma li talabil ma'i, amma in dan neman ruwa ka juya, fala butlana, sallar ka bata ɓaci ba. Amma in ka juya ba dan neman ruwa ba fa, sallah ta ɓaci. Ka fita ka je ka nemi ruwa, ka ji ana hayaniya, sai ka juya ka ba alƙibla baya don ka ga me ke faruwa da wa ake faɗa. To kaga nan ka juya ba don neman ruwa ba, ka ba alƙibla baya, sallah ta ɓaci. Alhamis, na biyar, malam ya ce an yaqtura dam aw yasila, ya zanto kan ka fita daga cikin masallacin ka je wanke haɓan, ya zamanto cewa haɓan yana gangarowa ne ko yana ɗiga, wani na bin wani. Mun fahimta? To shi zai sharaɗi kenan da ke sa ka fita ka je wanke shi. In ka kama saman hancin kamar yadda ya maka karanta a baya, sai ka fita ka je ka wanke. Malam ya ce wala ya talattahu bi, sannan ya zanto wato baka cakuɗe da jinin ka shashafa shi ko ina ya dama-dama ba, a'a, yana gangarowa ne da kanshi ko yana ɗiga, bai cakuɗe ya ka daddamula shi ba. To wannan sai ka fita ka je ka wanke ka dawo. Amma in rashaha faqat min gairi an yasila aw yaqtara fala ya kharaju li ghaslihi. Amma idan jinin na so yayi, ka ji haɓo ya gangaro amma ya tsaya maka a daidai saman hanci haka ya ɗan yana so. Mun fahimta? Min gairi an yasila, ba tare da ya gangaro ya ci gaba da tahowa ba, aw ya kadira ko ya ci gaba da ɗigowa ba, fala ya kharaju li ghaslihi, ba mutum ba zai fita ba domin wanke shi. In dan wannan ne kawai na son jini, to ba za ka fita wankewa ba, za ka yanke sallah ka tafi wanke shi ba, sai in yana me, yana ɗigowa ko yana gangarowa. Mun fahimta? To wannan shirin sharaɗi na nawa? Sharaɗi na biyar. As-sadisu, sharaɗi na shida, an yakuna ra'ifu fi jama'atin imaman kana aw ma'muman, ya kasance mai haɓo ɗin yana cikin sallar jam'i ne, liman ne shi ko mamu. Amma mai sallah shi kadai, ba maganar ya yanke sallah ya je wanke haɓo. In haɓo ya zo ya yanke abin shi ya tafi ya je maganin haɓan shi, ma'ana ba zai dawo ya gina sallah ba. Amma liman haɓo ya zo, to ya samu ya tafi ya je ya wanke haɓan shi. Mun fahimta? Sai dai ba a barin mota ba matuƙi ko? So in zai fita sai ya sa wani, in ya sa wani sai ya tafi ya wanke, in ya wanke sai ya dawo ya dasa sallar shi ya zama mamu, sai ya gina sallar shi. An yi raka ya yau jama'a raka a biyu, haɓo ya zo sai ya wakilta wani, ya tafi ya je ya wanko, kafin ya wanko an yi raka a ɗaya ta uku, yana dawowa ya samu raka'a ta huɗu. To in ya aka sallame sallah sai ya miƙe ya ci ko raka'a ɗaya da ta kubuce mashi. Kaga ya gina akan biyun shi da ya limanci mutane, sannan kuma da ɗaya da ya samu tare da sabon liman, shi kuma sai ya ciko ɗaya. To haka idan mamu ne shi ma haka zai yi, ya je abin da aka tsallake shi sadda yake ta kokowa da haɓan shi, in ya dawo an sallame sallah sai ya gina. To kuma satin da ya wuce na gaya mana, bai ce ya ƙadi ba, bai ce ya rama ba, sai ce ya bani zai gina. Me ya rama ko? In raka'a ta biyu ce ta kuce masa, Fatiha da sura ake yi, to ramawa kenan. To amma da yake ginawa zai yi, yanzu raka'a shi ta farko kan haɓo ya zo tana nan, raka'a shi ta biyu ya tafi wajen haɓo ba ta nan, ya dawo an yi raka'a ta uku. Mun fahimta? Ya samu a raka'a ta huɗu. Kaga yanzu bai da raka'a ta biyu, bai da raka'a ta nawa? Ta uku. Yanzu ya samu Abin nan a ta huɗu. To idan ya sallame sallah, liman ya sallame sallah, ya samu raka'a ta huɗu. Waccan ta farko ita ce ta nawan shi? Ta ɗaya. Yanzu wannan ta huɗu da ya samu liman ita ce ta nawa? Ta biyu. Sabila haka yanzu in ya tashi zai kawo ta nawa? Ta uku da ta huɗu. To ta uku da ta huɗu kuma ba a yi musu sura, don haka sai karatun Fatiha, Fatiha, sai sallame. Yabani kenan, ya gina sallar shi. Mun fahimci wannan? To alhamdulillah, muna zuwa kaɗan. Amma alfaz, amma mai sallah shi kaɗai, fa fi bina'ihi qawlani, wajen ya gina sallar shi in ya yanke ta akwai zance guda biyu mashhurani, dukkansu kuma shahararrun zance, har an ma rasa wanne za a rinjayar. Mun fahimta? Mai sallah shi kadai haɓo ya zo, to akwai zance biyu a kan shi, da wanne da wanne? Ya tafi ya wanke haɓan shi, ya dawo ya gina sallar shi, ya ci gaba daga inda ya tsaya, da kuma ya yanke sallar, in ya wanke haɓan ya dawo ya sake sabuwa. To duka waɗannan zantuttukan guda biyu manya, malamai sun yi saɓani har an kasa rinjayar da wani akan wani, ya sa aka ce zantuttuka ne guda biyu mashhurani, dukan sun shahara. Mun fahimta? Me ya kawo wannan saɓani? Mala ya ce mashhurani, zantuttuka guda biyu shahararru, man sha'uhuma, abin da ya tayar da saɓanin shine hal ruhisal bina li hurmati salati wa hiya al-man'u min ibtaliha aw li tahsil fadl al-jama'a. Shi ya kawo saɓanin. An yi rangwame ga mai haɓo ya je ya wanke ya dawo ya gina sallar shi, don me? Don hurumin sallar ba a so ta farkon nan ta ɓaci. Domin malamai sun gina hukuncin duk yadda za ka ɗora sallarka ta baya, to ta fi muhimmanci ka ɗora ta fiye da ka rushe ta ka sake sabuwa. Sai in ba yadda za a yi ne ake rushe ta, amma in akwai yadda za a yi, ta karye can, ta lankwashe can, ta yi targaɗe can, a jona ta, a jona ta, a tada ita yafi. Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata aikinku. Mun fahimci wannan? To shin dan hurumin sallar yasa aka ce in ka je ka wanke haɓan an maka rangwame ka dawo ka gina sallah, ko kuma litahsil fadl jama'a, an ce ma mai haɓo da yake bin jam'i ya je ya wanke ya dawo gina sallah don falalar jam'i ne? Wanne ciki aka yi rangwame ga mai haɓo? Shi yasa aka kasa tantancewa, don hurumin sallah ko kuma don falalar jama'a. Mun fahimci wannan? To fayabani alal ula, idan ka ɗauki zancen a'a don hurumin sallah kar a yanke ta saboda gashi ta samu goyon bayan aya alkur'ani wala tubtilu a'malakum, to shikenan zaka gina sallarka duna thani. Amma in dan falalar jam'i ne aka yi ma mai haɓoran gwame ya je ya wanke ya dawo gina sallah, to mai yin sallah shi kadai ai ba jam'i yake ba, don haka ba zai gina sallar shi ba, sai dai ya sake sabuwa. Wallahu alam. Sai mu dasa aya a nan. Allah ya iya mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Na'am. Mun yi magana a baya ko kila baka nan, wanda jinin yake zuwa masa amma zai iya tarbe shi, kuma yana ganin cewa ya saba in yana irin wannan haɓan yakan ɗauki lokaci yana zuwa, to ya ƙarasa sallar shi da shi haka yana tarbewa. To balantana ga tishu kana sharewa kana tarbewa, ka fahimta, sai ka ƙarasa sallarka. Amma idan abin ya yawa, to ka fita ka je ka shawo kan shi, shi yafi zama alheri gare ka. Wallahu alam. Alaikum salam.
Su in dan falalar jam'i ne, ai su ba su kawai da haɓo ya zo mata za ta yanke sallah ta tafi ta je ta wanke haɓanta, ta dawo ta sake sabuwar sallah, ba jam'i ta bi ba. Ka fahimta? Idan kuma dan falalan sallah ne, to haka ita ma ta samu wannan hukuncin, sai ta je ta wanke, sai ta dawo ta gina sallarta. Wallahu alam. Allah ya mana muwafaka. Ga liman ya ziyarce mu. Na alaikum salam. Lokaci yayi nisa, daga kai sai mu. Na'am. Wannan ka mai da mu baya sosai. Satin da ya wuce akan me muka tattake wuri ya ɓata maka tufafi ko da duma sallah. Mun fahimta? Ya ta kawo mana in kaza ne kaza za a yi, in kaza ne kaza za a yi, har sai da ya kawo mana bayanin idan ya ɓata maka tufafi, ɓacin da tufafin in ka wanke zai yi jirwaye, zai yi kaza, to nan falkaɗa'u ka yanke sallar. Mun fahimta? Karatu ne mai tsawo, shafi guda yayi akan wannan bayanin na ɓata riga ko cikin masallaci ko masallacin da dadduma ko da shimfiɗa ko duwatsu aka sa ko rairayin yashi ko tulɓaya, duka ya kawo mana wannan. Ka koma karatun baya ka karanto shi. Allah ka yi mana muwafaƙa. Shikenan sai ya ɗauki maganar ɗan Kasimu da ya ce alƙaɗau afdalu, ya yanke sallar ya tafi ya shawo kan matsalar shi, shi tafi mishi. Mun fahimta? Allah ka yi mana muwafaƙa. Karmakallah.
Zauna, zauna kawai, zauna. Allah ya saka, Allah ya saka malam da alkhairi. Kun ga addini kenan, karatu abin da ya shafi addini, kun ji da ake bayani daki daki. Wane ne a cikinmu ya zauna ya taɓa tunanin bari ya bi kowace matsala daga cikin matsalolin addinin musulunci yadda ka ji ya yi bayanin nan, haka fa aka ɗauke ta aka yi mata bayani daki daki, inda malamai suka yi saɓani a yi bayani sun yi saɓani, inda aka yi saɓani wani ya rinjayi wani a ce to kaza ne ya fi inganci akan kaza, inda kuma aka yi kunnen doki kamar yadda ya faɗa yanzu a ce gashi nan malamai sun kasa rinjaye tsakanin wannan da wannan. To a irin haka ne idan wani ya ɗauki ɓangare guda shi ya ginu a kansa, ko kuma inda yake rayuwa suka ginu a wannan ɓangaren guda, idan suka je wani wurin suka ga wasu kuma sun yi saɓanin wannan, sai kuma ya kawo maganan cece kuce tsakanin shi, wanda yake ba maganan cece kuce. Musulunci yana da faɗi, musamman a cikin mazhaba guda ne aka samu wannan saɓani, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan. To dole ne sai muna kiyayewa da irin waɗannan abubuwa. Kowace matsala ka ɗauka na bayani, haka za ka ji malamai suka yi bayanin ta filla-filla. Can baya ku riga kun yi tun daga kan matsalan tsarki, tun daga kan matsalan alwala, ga shi har aka zo maganan haɓo. Ka duba haɓo yadda aka bashi, yadda musulunci ya ɗauke shi ya bashi muhimmanci, har aka sa musu wannan sharuɗa da shauransu da ƙa'idojin. Amma mutum sai ka samu fitsari fa in yayi bai san yadda zai yi tsarki ba, fitsari bai san yadda zai yi ya kama azzakarin shi idan namiji ne ya tatse, so nawa zai tatse, ya zai tatsan, ya za a yi, ya zai girgije, ya zai yi istinja'i ko abin nan, sannan ya tsarki da ruwa, bai sani ba. Amma kawai saboda social media ya watsu, yan YouTube suna nan, yan TikTok suna nan, sai babban malami ya magana sai ka ji ya zo ya tsoma baki yana sukan malamin, yana magana akan abin da bai da ilimi akan shi. Wannan masifa ce babba. Kuma kuna ji kullum malamai suna cewa duk lokacin da malami ya mutu to ba a samun wanda zai zo ya cike gurbin wannan malami, sai dai a yi ta kame kame kawai. To saboda haka irin wannan karatu da ake yi, wanda malam yake yin shi dalla dalla, filla filla, ba na so in ga an kuskure ba a ɗauka an yi rikodin ɗin shi ba, domin zai zama sadakatul jariya ga shi malam, Ya zama sadakatul jariya ga wanda suka gina masallaci da wanda suka raya masallacin. Saboda wata rana shi wannan da ake sakawa, ai kaga mutukar dai duniyan zamani tana nan, to shi yana nan, kuma kullum aka taɓa shi za a samu wannan ɗin. Ko Malam Awal da ya magana, kaga ai aka tsauko tsohuwar maganar shi ta shekaru shekaru, sai aka zo aka yanko wurin aka saka, a nuna yadda ya damu da harkan haɗin kan al'umman musulmai. To kaga saboda haka yana da kyau duk lokacin da za a zo karatu mutum ya ɗauko littafin shi. Ina matsa hannu akan mutum ya ɗauko littafin shi, saboda duk wanda zaka ga suna tambaya abin da aka riga aka wuce dan ba su da littafin ne. Inda suna da littafin da abin ya dame su sai su komo baya, sai su ɗauko su ce bari mu ji abin da malam ya ce. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, tunda ana recording ɗin shi live, kana da shi duk lokacin da ka dawo ka shiga cikin wannan pejin ka nemo shi za ka same shi, sai ka ji bayanin da aka yi, to za ka amfana. Na uku, idan ka zo da littafin, ka zo da fensir ɗinka, akwai bayanan da malam yake yi wanda ke baya cikin kuma littafin. Wannan bayanin yana da matuƙar muhimmanci, sai ka rubuta da yaren da za ka gane, sai ka ga cewa ka tara wani ilimi mai yawa a cikin wannan. Ko iyalanka ka zo kake bayani, sai ka kai ma ka zama malamin a gida, kana sharhi, kana ƙarin bayani da ƙarin bayanin da malam ya yi. Saboda haka muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya bar mana, ya yawaita mana irin su, kuma kar ya gajiya duk lokacin da aka zo. Wannan shine hikimar da muka ce duk lokacin da malami ya zo in zai yi karatu a daure, mutukar ya riga ya zo, ko ruwa ake yi a zauna a saurari wannan karatu ya fi a tafi, domin ilimin tsada ne da shi, da ka rasa shi sai ka mu fara kame kame kafin mu samu wanda zai zo ya zauna a gurbin shi, kuma kafin mu samu wanda in ya zauna a gurbin nashi zai yi bayanin da za a fahimta dalla dalla irin nashi, za a sha wahala. Karatun zaure ya yi, inda karatu ne irin na tsimbire na tsari na zamani, a ebi nan, a ebi nan, a ebi nan, wala ba zai iya muku wannan bayanin ba. To amma tun da karatun zaure ne bango to bango, kuma ya lankwashe kafar shi, ya bi malami an gaya mishi ya san komai, to sai ya zo yana baku wannan majjanan balash, ba ko kwaban kowa. Inda biyan shi za a yi, ai ba za a iya biya ba. To saboda haka don Allah mu dage, a kaso samarar daninka, ka zuƙe shi, ka sa sunanka a jiki, ka rubuta daga ran da ka zo ka fara halartar karatun, bayan an gama sai ka ce ran kaza ga watan kaza aka fara wannan littafi, kuma an gama shi lokaci kaza. Wataƙila ka yi shi kuma a wajen wani, ka sake yin shi a wajen wani, sai ka zama ka yi mastarin ɗin wannan matsalolin da ke ciki, ka san su. Duk da matsala addinin musulunci ba iya game ta gaba ɗaya. So Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku, kuma wanda kuka zo suka yi kuka saurari karatun, Allah maɗaukin sarki ya ba ku lada, ya sa kuma ku amfana da shi. Su ma wanda suke bibiyan karatun a cikin abubuwan da ake gudanarwa da su, Allah ya ba su lada, Allah ya sa su amfana da shi. Subhanaka, zan ba malam ya ci gaba da addu'a, ya kuma malam Awwal addu'a. Har yanzu muna nan muna alhini na mutuwan wannan dattijan malami, ya sa shi a cikin addu'a. Sannan akwai alkali Aminu Zango, shi ma bai da lafiya yanzu haka an kwantar da shi a nan Garkuwa. Da aka yi sallama garba na fita ke na je na gaishe shi na dawo. So yana nan a wurin, shi ma Allah ya ba shi lafiya. A saka mu duka, ba wani lafiyar mu ne da mu ba duka, kaga kowanne lallaba yake yi. Kawai ran da mutuwar ta zo ne ta suɗaɗe ta ɗauki mutum shi kenan. Ka ga mutum da yana tafiya ka kalle shi kawai, amma shi ya san me yake ji a jikin shi. So Allah duk a samu a cikin addu'an, kar a manta kuma a sa ƙasa a ciki, musamman wannan jiha tamu da ta tsolewa mutane ido, ake ta kawo fitintunu da rigingimu. Allah ya zaunar da ita lafiya da shauran jihohinmu na arewa da shauran da Najeriya gaba ɗaya da ƙasashen Afirka da ma duniya gaba ɗaya. Malam, ayi mana addu'a.
Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan babban malami namu da Allah ya karɓi kwanansa, Malam Muhammad Awal Tahir, wato ba za mu iya siffanta irin faɗi da girman rashin da aka yi ba. Allah ya azurta mu da shi a wannan yanki a matsayin shi na uba, dattijo, sannan kuma ɗaya daga cikin waɗanda ake matuƙar girmamawa a duniyar malamai. Malami ne, Duk malaman da suka kwana suka tashi a Kaduna sun san shi kuma suna girmama shi. Allah ya bashi tarin sani kuma ya bashi tsananin tawadu'u da kankan da kai. Ina gaya wa mahaifina ya yi alhini na rashinsa, sannan yake ban labari ya ce ya san Malam Auwal Tahir tun yana ɗan saurayinsa matashi, a daidai lokacin da ba za ka samu matashi mai shekaru irin nasa da ilimi irin nashi ba na addini. Ya ce tun a tsohon masallaci nan, yana tsohon masallacin da Sardauna ya gina, Malam Auwal Tahir ke karantarwa a kwiɓin masallaci, yake karantar da su littattafai sama da shekara 40 da wani abu da suka wuce baya. To ashe kaga irin wannan malami da duk rayuwarsa tun daga ƙuruciya har tsufa ta ƙare akan wannan gwagwarmaya ta karantar da addini, ba ƙaramin rashi ba ne. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyukansa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa. Su uku suka yi karatu a makaranta ɗaya, kuma ajinsu ɗaya, kuma wurin zamansu ɗaya. Yau dukkaninsu ba wanda ke iya fitowa. Malam Sa'idu Abubakar yana gida kwance ba lafiya, ya je asibiti, yana kan hanyar dawowa kuma ya samu haɗari. Yanzu dole an duba an ga duk abin da ya shafi jikin nan nasa ba za a iya masa aiki a nan ba, sai an je waje. An tura ƙasashe uku, da ƙyar aka samu wani likita a Abu Dhabi a ƙasar Dubai, shi ne kaɗai zai iya wannan aikin, kuma ya ba da bil ɗin shi da za a yi masa aiki naira miliyan 12. Sabila haka ana nan ana ta fafutuka da neman waɗanda za su sa hannun jari ga irin waɗannan bayan Allah da suka ƙare rayuwarsu wajen karantar da al'umma da hidimta ma al'umma ba tare da al'umma na biyan su komi ba. Yau ga lalura ta same su. So ana nan, yana nan kwance a gida, ana ta kokowar yadda za a yi. Sai Malam Abubakar Salihu, limamin masallacin Salamatu da ke anguwar Ma'azu, ya daɗe shi ma yana kwance ba lafiya, cikin azumin nan ma dai har bai san inda yake ba. Sai Malam Awwal Tahir, ajinsu ɗaya, makarantarsu ɗaya, tare suke. Yau daga wanda ya mutu sai wanda yake kwance gida bai iya fitowa. To haka rayuwa take. Sabila haka muna roƙon Allah, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta musu. Allah mai girma ɗaukaka, dukkan waɗanda suke ba su da lafiya da suke yawo da shi a jiki ko a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Dukkan manyan malumanmu da suka gabata, tun daga kan kakanmu a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi zuwa almajiransa gaba ɗaya, har zuwa kan Malam Awwal Tahir, ɗaya daga cikin manyan almajiransa kuma shugaban ɗalibai na Malam Abubakar Gumi da muka sani a zamanin yanzu da suka rage a cikin ɗaiɗaiku. Muna roƙon Allah duk ya gafarta musu, ya haɗa mu da su a gidan rahama. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.
A